Kai, kai. Ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let
us start from where we stopped last time, okay?
Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗakin ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni. Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani kuɗi. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shirya wa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Ai ba za su gani ba.
Ah, kai daga nan kuke gane? Nura, wani Nura. Ya gari.
Ya gajiya?
Lafiya kalau wallahi. Daga na haka?
Wallahi mun dan je wata unguwa ne can.
To ya mai jikin ne?
Mai jiki kuma?
Jiki kuma.
Waye ba shi da lafiya?
Kuna nufin ku ce ba ku san waye ba shi da lafiya ba?
Kaga Nura da Allah wun wasa kake kaje, ni dai ban san wanda ba shi da lafiya ba.
Haka ni ma ban sani ba wallahi, waye ba shi da lafiya?
Yanzu muka haɗu da Hasina take tambaya ta gidan su Siyama. To sanin alaƙar da ke tsakanin su mara kyau. Sai na tambaye ta, ta ce mun dubiya za ta je. Ni kuma sai na kwatanta mata gidan.
Yanzu kana nufin ta tafi can?
Yanzu nan kuwa.
Dakata fa, ba fa surutu za mu tsaya muna yi ba, ya kamata mu hanzarta mu je gidan nan don mu tabbatar da abin da yake faruwa. Ba fa tsayawa za mu ba, ya kamata mu je.
Akwai ƙura kenan.
Yana ƙofar gidan shiru kamar ba kowa.
Kamar ba kowa.
Abin da nake tunani kenan.
Allah ya sa abin da muke zato haka ne.
Amin dai Usman.
Amma kuma that gidan nan ba kowa.
Kai, ko dai ta zo ta tafi.
Kai, da ta zo gidan nan da har yanzu ana nan ana tashin hankali.
Gaskiya dai abin da nake tunani, gaskiya ina ji bata gane kwatancen nan ba.
Maybe.
Allah, Allah, Allah na roƙe ka, Allah ya sa yarinyar nan bata gane kwatancen nan ba.
Amma ka san wani abu da za mu yi?
A'a.
Ya kamata mu koma hanyar nan. Dan na san in dai za ta zo gidan nan ta wannan hanyar za ta biyo, dan ina zargin ta nan Nura ya kwatanta mata gidan nan.
Kuma fa haka ne gaskiya, to ƙara mu tare ta, saboda har in ta zo ta same mu a nan ta gane gidan nan, ko ba yanzu ba za ta dawo wata rana.
Sosai kuma za a yi ɓatacciya da zarar ta zo ka za ta.
Dan Allah zo
Mana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance.
Amarya ɗan lalle.
Sai wani hawa kike kaman farashi.
Au, ya kike so ki ganni? Kin fi son in bi in rami in zama kamar kazan mayu? A'a. Na son ni ma da kiba na.
A'a wallahi ni ma ba haka nake nufi ba. Na fi so ki rinka hawa kaman buhun siminti ta yanda za ki razana su su ma su shiga daga ciki.
Kin ganki ba na son iskanci. Kin ga ni ba ma wannan ba. Wai ina ne gidan su Siyama ne da Allah?
Kin kasa sun kuma me zaki je ki musu a gida?
A'a. Ai mun shirya. Mun yi sulhu. Siyaman da aure za ta yi ma? Ni dubiya ma zan je in yi ma fa.
To, amma Hannatu bata gaya min ba. Ko in nace ba ta da lafiya? Ai da na je na duba ta.
Ai kuwa wallahi. Shi isa ni ma zan je in duba ta ai.
Ai ku dai kin baro gidan a baya. Gidan fa yana daga nan. Zagaya kina zaga nan baya gidan.
Au na wuto gida?
Wallahi kin wuto gidan.
To bari in koma, na gode Shikenan na gode.
Shikenan bari ni ma in karasa inda zan
Matsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce yarda.
Abu ne mai wahalar gaske fa in bata gane gidan nan ba fa.
To shi yasa fa na ce ma mu koma ƙofar gidanmu mu tsaya.
Gaskiya ne wannan shawara taka ta yi.
Amma ka san me? Mu koma ta nan, na san dole in za ta zo ta nan za ta bi.
Eh gaskiya ne. Kar mu je kuma muna neman ta mai saɓani kuma tana can tana musu rigima.
To, ka gani?
Lalle rashin sani. Ashe dama nan ne gidan? To wallahi yau ko ni ko ita. Yau ko ni ko ita.
Usman, ta shiga gidan nan fa.
Wallahi na gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu me abin yi?
Ai bakin alƙalami fa ya riga da ya bushe fa.
Ai yanzu kamata yayi mu shiga gidan nan ai.
Ni me?
To ai shiga gidan nan
Zai takaita faruwar wani abu.
Na tabbata Hasina tun da kaga ta shiga gidan nan, na tabbata abin da zai faru ba abu ba ne mai kyau. Wallahi.
Usman, duk da haka bai kamata mu ki shiga gidan nan ba.
Na yi imani da duk abin da zai faru a cikin gidan nan, wallahi ba abu ba ne mai kyau.
Siyama! Siyama! Fito tsinanniya, matsiyaciya mara mutunci. Kina ina ki fito?
Wace ce? Wane ne?
Ban sani ba.
Baiwa Allah, lafiya kuwa?
Ba lafiya bace za ta kawo mini wannan tsinannen gidan, matsiyacin gidan, tambaɗaɗɗen gida mai kama da zuciyar talaka ba.
Dan Allah dan Annabi ki daina zagan mana gina gina, aibatan mana da shi.
An zage shi ɗin. Ina siyaman take? Ai gurinta na zo.
In Allah yadda, in Allah yadda babu kowa a gidan nan. In kuma da kowa a gidan nan, in Allah yadda ba Siyama bace ba.
Amin abokina, amma abin da za a yi ka gane, mu je mu je mu je.
Yau za ta ga yadda ake rashin mutunci a gidan nan. Yau ba inda za ni a cikin gidan nan.
Wata magana ta kuma ɗaukowa mai taimaki, in azumin mai ta yi.
Ni ban zo nan ba ne don ki tambaye ni wai menene te min. Duk abin da te min ma za ki gane ko ma me te mini.
Ki haƙuri, ba ta nan, ta fita.
Ba ta nan? To ina nan koyaushe ne za ta da ina nan ba zan tafi ba wallahi.
Ki buɗe kunnen ki saurare ni, sannan ki buɗe idon ki ki kalle ni, ki ji abin da zan faɗa miki, ki kalli abin da zan gaya miki. Wallahi ba ƙaunar ki take yi ba.
Ke yanzu duk wannan waɓasan da lady take yi don ganin na ɗauki fansa, kike gaya min ba ƙaunata take ba?
Wallahi ba ƙauna bace.
To in ba ƙaunata take ba, kina so ki ce min ƙiyayya ne ko yaudara ce ko kuma cin amana na ne?
Babu ko ɗaya a ciki, amma ba soyayya bace ba kuma ƙauna bace kuma ba alheri ba ne, tsantsar ƙiyayya ce.
Kinga, ni fa na kasa ɗaukan wannan a matsayin ƙiyayya.
Sheɗan ne wallahi.
To in kin ce na haƙura, ni me ya riba na?
Za ki samu zaman lafiya sannan za ki samu ladan haƙuri idan ki aka cuta.
Dalla malama, wannan zance ne kawai surutu kawai kike yi.
Haba Siyama.
Kinga, abin da zan yi fa shine riba ta. Kinga ko ba zan ƙi ba.
Ba za ki haƙura ba kenan.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Dan Allah bawan Allah ina ke da fetur a nan area?
Anya ana siyar da fetur ta nan eriyan kuwa?
Dan Allah in dai ka sani ka ɗan kwatanta min dan Allah.
Oh, na tuna. Kin gane? Idan kika ɗan yi ta kwanan nan, kika ƙara yin kwana ta haka, kika yi kwana haka za ki ga wata bola.
Eh.
To idan kika ɗan karya ta gurin bolan, a nan ne ake siyarwa.
To shikenan, na gode.
Ba da.
Na gode.
Ba da. Tabbaci a cikin idaniya.
Na so a ce kina gani, da kin ga irin kisan da zan mata, amma tun da ba kya gani akwai wanda za su gani yadda zan mata kisan za su baki labari na sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wai me yasa ke faɗa irin wannan? Kin san me kike aibata kuwa? Kin san me kike furtawa kuwa? Kar ki ƙara faɗa irin wannan magana. Ba ƙaramin abu kike faɗa ba fa. Kisa ba ƙaramin abu ba ne ba fa.
Na faɗa ɗin.
Kafa idan ki ya rufe fa, ki kasa ganin abin da kike ƙoƙarin fa aikatawa.
Hasina, zo ki wuce da Allah mu tafi. Na ce ki wuce mu tafi.
Babu inda zan je.
Bai kamata fa ki tsaya ki dinga mujadala da ke da mijinki ba fa. Hakan ba daidai ba ne.
Idan baya son mujadala da ni ya banni, ina nan sai na jira ta wallahi ta dawo.
Dan Allah dan Annabi ɗana ka taimaka min dan Allah. Ku sa ta a gaba ku tafi da ita dan Allah ka ku ban min ita a nan. Tun safe azumi ta bar gidan nan ba ta dawo ba.
Babu inda zan je. Ina nan ina jiran ta ta dawo.
Mijinki ne bake miki magana ko ba mijinki ba ne?
Kin ga idan biki wasa ba zan sharara miki mari wallahi.
Hasina, kin san me kike faɗa kuwa? Ban taɓa tunanin baki da mutunci ba, baki da ladabi, baki da da'a ba sai yau. Wannan fa tsohuwa ce ke gaya mata wannan magana. Zo ki wuce mu tafi.
Ita ce mata yanke makasa cibiya, babu inda zan je na gaya maka.
Na rantse da girman Allah zan kira mama in gaya mata abin da kike aikata. Zo ki wuce mu tafi da Allah malama. Wai ba kya ji ina miki magana?
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda sulhu ya kan
Zan tafi. Amma ka sani wannan abin ba a gama shi ba. A ma fara komai ba.
Wai Hasina, wai me yasa ba kya jin magana? Kar ki manta fa wannan fa mijinki ne.
Abin da kike yi fa baya dacewa.
Kai kuma ina ruwanka? Me naka?
Dole in gaya miki gaskiya saboda abin da kike ba daidai ba ne ba.
To ba a son gaskiyar.
Wai abokina haka kake zaune cikin wannan masifar?
Kai idan ka kuma samun baki a cikin magana na duk abin da nema kai ka ja. Ka daina samun baki a lamurana na gaya maka.
Dalla malama Hasina kiwo mutane shiru. Wannan rashin mutuncin naki ƙara ki aje shi ba inda zai kai ki. Wallahi ki canza halinki, wannan halin naki ba mai kyau ba ne bawa.
Idan na kifa kuma.
Wallahi zaki nadama lokacin da nadama ki bata da amfani.
Wannan wasan ba ma a fara komai ba. Yanzu zan wuce.
Tarkon ƙauna
Gaskiya ba zan ɓoye ba. Wannan ba mata auren ka ba.
Ni fa gaba ɗaya ma sai yanzu nake da na sanin auren wannan yarinya. Menene abun so a wannan yarinya kallon ta ƴan kuf gaba an kifa ta ɗini. Haba.
Ka tara kace a haka, ya za ka yi?
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance doka ta.
Fetur zaka bani.
Galan ko fasta?
Fasta kuma. Haba malam.
To ai girman ki ne, dan kin sai fasta wani abu ne?
Rabin galan zaka ban.
Rabin galan 500.
Ba matsala zubo.
Ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko
Jarkar fa.
Aranta zaka bani, idan na ji na juye zan dawo maka da ita.
Gaskiya ni fa ware mun ake dai, sai dai in kin dawo ki karɓi 500 ɗinki kawai.
Ok, ba matsala, bari in je in juye sai in dawo maka da ita.
Kwatance ba a yi wa marar ido ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda.
Na'am, mama. Ga nan zuwa yanzu insha Allah ina gidan Hasina ne. Ta.
Aisha kenan, har yanzu kina kan bakanki ko?
Hannatu kenan, me za a fasa?
Na ɗauka ai ba za ki kuma nema na ba har sai na neme ki kamar yadda kika ce.
Ba akan abin da kike zato na zo ba. Na yi mamaki ƙwarai da gaske. Ban yi zaton gaba da kike da ni ta yi tsamari haka ba sai da na gani.
Wace alama kika gani?
Ashe in na ba ta da lafiya shine ko ki kira ni ki gaya min?
Wa ya gaya miki ba ta da lafiya?
Yanzu na haɗu da Hasina a hanya, take gaya min inna ba ta da lafiya. Ko gidan ma bata sani ba, ni na kwatanta mata.
Wace Hasinan kuma?
Hasina dai wadda kika sani.
Ƙarya take, inna lafiyan ta ƙalau. Ta je neman gidan ne kawai domin su yi faɗa da Siyama.
Ta in turƙa shi. Ai ko idan haka ne maza ki tashi ki je.
Salamu alaikum. Haba Siyama, ban taɓa tunanin za ki aikata abin da ke shirin aikatawa ba. Ban taɓa tunanin ƙwaƙwalwarki za ta toshe ki kasa gani ki kasa ji ki aikata irin wannan abin ba, amma yau sai gashi kin aikata.
Umaira, kowa fa akwai abin da yake yi dan ganin ya dace da shi. Ina ruwanki da ni?
To wannan bai dace da ke ba.
Kinga, ba na buƙatar abin da zaki gaya min. Ki riƙe maganarki.
Ki yi haƙuri. Ɗacin gaskiya ya wuce haka.
Kinga, ki daina shiga personalities ina. Ki bar ni na yi abin da na ga dama. Ki bar ni na yi rayuwata.
Shikenan. Zan baki kira yadda kike so, amma ba zan so abubuwa marasa daɗi su dinga bibiyar rayuwarki ba.
Ah, Aisha.
Na'am.
Daga ina haka wa yake nema haka?
Nabila nake nema.
Wace Nabila?
Nabila Lady ba ku haɗu da ita ba?
Kai, gaskiya ba mu ganta ba.
Hasina fa?
A'a, Hasina tana gida.
Ba ta gida. Akwai matsala, akwai babbar matsala.
Me yake faruwa?
Muna tare da Hasina ta fita neman Siyama. Sai ga Siyama da Nabila sun zo gidan. Da su gabata nan Nabila ta ba da shawara a ƙona gidanka gaba ɗayansa. Yanzu haka Nabila ta fita neman fetur shine na fito neman ta.
To ai yanzu daga gidan su Siyama muke muka je muka taho da Hasina.
Kaga, ba fa tsayawa za ka yi muna wannan surutu ba, mu hanzarta mu je mu neme ta dan kar ta aiwatar da abu.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna!
Inna? Inna? Inna kin gani ta nan. Me ne ya same ki?
Ai babu abin da bai same ni ba.
Inna lillahi wa inna. Wa ya taɓa ki?
Wallahi ba wanda ya ja mun wannan, azumi ce ta ja mun.
Me aka miki?
Matar Lukman ce ta zo ta dinga dangara mun maganganu marasa daɗi. Ban ji daɗin maganganun nan ba da ta gai ta gama ma ya cate. Wallahi sai ta mare ni, Allah ya taimake.
Marin ki ta yi?
Ta mare ni ba. Ba ta mare ni ba, amma magana da ta gaya mun gara mamari. Allah ya sa Lukman ɗin ya biyo bayan ta, wallahi da sai ta mare ni yarinyar nan.
Da kowaye ubanta sai ta gane kuskurenta, domin har gida zan je in mata kyakkyawar rashin mutunci.
Ki rabu da ita. Duk abin da ya same ni, wallahi ba wanda ya ja mun, azumi ce. Azumi ce ta ja mun.
Kai, ga Nabilan nan ma.
Wallahi ita ce.
Kai, ke. Me a hannunki?
Fetur ne.
Ke ina zaki je da shi?
Ciki zan shiga.
Ciki zaki shiga?
Eh.
To ba za ki shiga gidan nan ba.
Wallahi sai na shiga.
Ke dakata. Ke baki san cewa Allah ya tsine wa mai tada tarzoma ba? Ke me yasa baki neman zaman lafiya ne wai?
Na rantse da ke, na rantse da Allah zan tattaka ki, zan bubbuge ki, duk gigin da yake kanki sai na sauke miki shi wallahi. Sai na karere yaki a nan. Zo zo maza shiga. Shiga. Mara kunyar banza, ki shiga mana, kika ce baki da kunya. Na rantse da Allah sai na tattaka ki a nan kika ce za ki shiga. Mara kunyar banza, mara kunyar wofi. Kika ce ba kya ji.
To wai ina Nabila ta tsaya ne daga zuwa siyan fetur? Da ta dawo fa da yanzu mun gama kona gidan nan mun yi tafiyar mu ma. To ni yanzu ta tsaya ɓata lokacin na ya garan fara fasa komai ma da ke cikin gidan.
Ke Siyama, me haka da Allah? Me haka ne? Kina da hankali kuwa?
Ai yanzu da ka barin da na baka ansa ina da hankali ko banda.
Ke yanda nake tunani ashe rashin hankalin ki ya wuce inda nake tunani?
Dala rufe mun baki, munafiki kawai. Kai ko a lahira wutar ka daban ce.
Dalla malama yi wa mutane shiru, ke har kin san wani dan wuta? Zo ki fita ki bar gidan nan.
Ba zan fita ba. In fitan ba gidan nan fa ka ce.
Eh.
Ba zan fita ba.
Na ce ki zo ki fita ki bar gidan nan. Siyama, za mu samu mummunan matsala da ki, ki zo ki bar gidan nan.
To mu samu mana, mun jima ba mu samu ba. Shine me?
Har kin dawo?
Wallahi kin ga har na dawo.
Kin gane gidan dai?
Eh, na gane.
To ya me jiki?
A jikinta alhamdulillah, da na je ma hiranta take ta yi in gaya miki jiki masha Allah.
Hasina kenan. Wai hanni zaki rufa?
Rufawa kamar ya ban gane ba.
Hannatu ta gaya min. Ƙarya kika yi min, abin da kika gaya min ba gaskiya kika gaya min ba.
Me Hannatin ta gaya miki?
Ta gaya min rigima kuka je yi ke da Siyama.
To rigimar na je yi. Akwai abin yi ne?
A'a, kin ga mai da wukar. Zo mu koma gefen dan guntsa miki wata magana.
Amana dai guda ce, wasu sun makance.
Zan je na yi mata kashedi ba don komai ba domin ta kiyaye gaba.
Karki yi haka. Kai kuma duk ki lalata abin ya wargaje. Karki yi haka, ƙyale ta.
A'a inna, ba komai ne ya lalace ba. Muna so mu kare hakan ne don kar ya kuma faruwa.
Ni ina jin tsoron abin da zai je ya zo.
Inna, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai je ya zo insha Allahu.
To, Allah ya kare haka ɗin.
Duk abin da za su yi, ya tsaya iyakansu. Wallahi kada su kuskura su ƙara saka ki a ciki. Idan kuma suka ƙara saka min innata a ciki, duk abin da ya faru su suka jawo.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ai daga ganin ma kalmomin maganar yarinyar nan, Ba 'yar arziki ba ce. A gaban mijinta take ta yayyaɓa min maganar. Take ce da ni wayo Allah na wai makauniya ce ni.
Inna lillahi.
To makanta ai ba saye ne.
Ta je can ita da mijinta su suka sani. Yi haƙuri inna, kin ji? Yi haƙuri inna, ki daina kukan nan, ya isa haka.
Na wura. To,
To wai inna, ina Siyaman ta je ne?
Siyama ne, ban san inda ta yi ba. Ta shigo da ita da ƙawarta wai sun fita. Ni dai ban yi magana ba.
To shikenan inna, ki haƙuri, ni zan koma.
To, na gode, na gode, na gode, na gode.
Sai na kuma zuwa.
Ki gaida gida.
To gida zai.
Eh, ki gaida gida. Allah ya miki albarka.
Amma kin bani mamaki, na daɗe ban ga macen da ta bani mamaki wallahi kamar ki ba.
To, mamakin me na baka kuma?
Da kika je kika so wannan fetur ɗin, wai ta kwana, waye baki kuɗi kika je kika so wannan fetur ɗin?
Da kuɗi na na siyo.
Da gaske da kuɗin ki kika je kika so fetur ɗin nan don ki ƙona wannan gidan?
Ƙwarai kuwa.
Eh, lalle na yadda kina kishin ƙawarki.
Ni duk abin da ƙawata take son yi bana hana ta.
Eh, lalle kin cika shaidaniya. Yanzu kina tunanin da kika je kika so wannan fetur ɗin aka zo aka ƙona wannan gidan, ba kya tunanin cewa ke ce kika haɗa komai a gidan nan?
Ƙwarai kuwa. Ba wannan ne karo na farko ba. Na saba yin haka da dama, na iya fa irga.
Ok, kina so ki ce min ke kin saba haɗa fitina kenan, aikin ki kenan?
Ƙwarai kuwa. Ni yanzu ma addu'a nake Allah ya sa komai da yake cikin gidan nan siya mata ya fata fata da shi.
Ke, wai me ke damun ki ne? Amma lalle ke tintire shaidaniya ce ke wallahi. Baki san cewa Allah ya tsine wa masu hali irin wannan ba?
Kai yanzu har kana tunanin akwai wata matsala da zan ji tsoron mu same ta tsakanin da kai Lukman?
In har kika ci gaba da kai ni bango zan miki abin da ba kya tunani wallahi.
To shikenan, ni kuma zan ta tura ka, zan ta tura ka har sai ka kai bango, sai na ga abin da za ka yi.
Zo ki fita ki bar gidan nan.
Ba zan fita ba, babu inda zan je.
Wallahi ƙarya ne, ashe tsoron ki nake har in na baki.
To in baka tsoro na ai gani ga ka, sai ka fitar da ni ko?
Ni na gaya miki na ce ki zo ki fita ki bar gidan nan.
Ba zan fita ba har sai Hasina ta dawo cikin gidan nan, abin da zai faru ba zai fasa faruwa ba.
Kina ɗaya daga cikin matan da nake girmamawa. Duk abin da zan yi ne na yi. Kawai kafin in fito daga ɗaki ki fita ki bar gidan nan. Kina ji na?